Masu kallo na, barkamu da warhaka, barkamu da sake saurara da ku a cikin wani sabon bidiyon namu. A yau Asabar 27 ga watan Janairun shekarar 2024, inda nake tafi da wasu ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Insha Allah a cikin bidiyon namu na yau za ku ji cewa Kotun Duniya ICJ ta yanke hukunci akan shari'ar da ake tsakanin ƙasar Isra'ila da Afirka ta Kudu bisa zargin kisan ƙare dangi a zirin Gaza. Mayakan ƙungiyar ƙasar Yemen sun kai hari akan wani jirgin ruwan jigilar ɗanyen mai mallaki na wani kamfani da ake kira Trafigura a tekun Bahar Maliya a yammacin jiya Juma'a. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah dare da kisan wani fursuna da aka yi a ƙasar Amurka a karin farko ta hanyar amfani da iskar nitrogen gas. Kazalika za ku ji cewa ziyarar da sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken ya kawo yammacin Afirka, sun yi alkawari za su ba da tallafin dala Amurka miliyan 45 domin inganta tsaro a yankin. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Domin nuna gudunmawarku ga wannan tasha tamu, ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Sub domin samun ingantacciyar data mai rahusa. Link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. A yanzu dai babu shi a Play Store, amma muna gab da ɗorawa. Ku yi amfani da Bakori Data Sub domin ba mu gudunmawarku. Kotun Duniya ICJ ta gabatar da hukuncin hucin gadi dangane da shari'ar da ake fafata tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Afirka ta Kudu bisa zargin kisan ƙare dangin da ake wa Falastina a Gaza da Afirka ta Kudu ke tuhumar Isra'ila da shi. Ga muhimman abubuwa dangane da matakan wucin gadin da kotun ta ɗauka a jiya Juma'a. Alƙalai 15 daga cikin 17 na kotun sun kada ƙuri'ar ɗaukar matakan gaggawa da suka shafi galibi abubuwan da ƙasar Afirka ta Kudu ke buƙata, waɗanda suka haɗa da dakatar da ayyukan sojojin Isra'ila a zirin Gaza. Kotun da ta yi kirarin cewa ta daina kira da tsagaita da wuta cikin gaggawa a kowane irin yaƙi. Dalili kuwa shine ƙasa da shekaru 2 da suka gabata ta umarci ƙasar Rasha da dakata da yaƙin da take yi da ƙasar Ukraine bayan ita ƙasar Ukraine ɗin ta maka ta a kotun. Ita kuma ƙasar Rasha ta yi kunnen uwar shegu da su. A jiya Juma'a yayin da take yanke wannan hukunci ne ta maimaita waɗannan kalamai. Ministan harkokin wajen ƙasar Afirka ta Kudu Naledi Pandor, wadda ke gaban kotun yayin da kotun ke ɗaukar waɗannan matakai, ta ce ta yi fatan daga cikin matakan hucin gadin da kotun ta ɗauka ta haɗa da umarnin tsagaita wuta, inda ta ƙara da cewa babu ta yadda za a ƙasar Isra'ila ta yi amfani da wannan umarni in dai har ba tsagaita da wuta aka yi ba. A farkon wannan wata dai ƙasar Isra'ila ta dage cewa kotun ICJ ba ta da wani hurumi a wannan lamari. Amma kuma a jiya Juma'a kotun ta karyata kan yayin da take yanke wannan hukunci. Shari'a John Donoghue, shugaban kotun gabaki ɗaya, ta ce kotun ICJ za ta iya yanke hukunci akan wannan lamari, amma kuma na wucin gadi. Ta maimaita kalaman da ƙasar Afirka ta Kudu ta yi a baya na cewa watakila ƙasar Isra'ila ta manta alkawarin da ta ɗauka ƙarƙashin yarjejeniyar kisan ƙare dangi da aka kulla a shekarar 1948 domin su bayan Adolf Hitler ya musu jijjigen atarugu. A taƙaice dai gabaki da wannan hukunci da kotun ta yanke bai hana a ci gaba da wannan yaƙi ba. Sai dai kuma ta umarci ƙasar Isra'ila da ta yi taka tsantsan wajen karya dokokin kisan ƙare dangi, ta mai da hankali wajen kare rayukan fararen hula a zirin Gaza. Kazalika ya zama dole ta bari a shigar da kayayyakin agaji cikin gaggawa ba tare da yin ka'ida ba. Ƙungiyar Falasɗinawa da ke Gaza, abokiyar yaƙin ta Isra'ila, ta fito ta yaba da wannan hukunci da kotun ta yanke. Sannan kuma ta ce idan har ƙasar Isra'ila na so a kawo ƙarshen wannan yaƙi to a shirye suke. Sai dai kuma kamar ƙasar Isra'ila bata shirya jin wannan waƙe ba. Kazalika shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya yaba da wannan hukunci da kotun ta yanke, amma kuma bai ji daɗi ba kan yadda kotun ta ƙi ba wa ƙasar Isra'ila umarni na ta daina wannan yaƙi. Wato dai ƙasar Isra'ila ita ke da uwa a gindin murhu. Ƙungiyar mayaƙan Yemen ta ce ta kai hari kan wani jirgin ruwan jigilar ɗanyen mai mai suna Merlin Luanda a yammacin jiya Juma'a. Jirgin dai mallaki ne na wani kamfani da ake kira Trafigura. Sun kai hari ne ta hanyar harba masa makami mai linzami. Wani jami'in gudanarwa na kamfanin Trafigura ya shaida wa manema labarai cewa wannan hari dai ya tayar da gobara a cikin jirgin, amma kuma an yi amfani da kayayyakin kashe gobara wajen shawo kan wannan al'amari. A wata sanarwa da rundunar sojin ƙasar Amurka ta fitar a jiya Juma'a, ta ce babu wanda ya samu rauni daga cikin ma'aikatan jirgin. Wannan hari dai shine na baya bayan nan da mayaƙan suka kai akan jirgin jigilar kayayyaki a tekun Bahar Maliya. Kamar yadda wasu mu suka sani, mayaƙan dai na kai waɗannan hare-hare ne a matsayin shigar Falasɗinawa da Isra'ila ke kashewa a zirin Gaza. Amurka da Birtaniya sun kaddamar da hare-hare ta sama ɗan tsakanin nan kan mayaƙan a matsayin mayar da martani, tare da goyon bayan wasu ƙasashen da dama. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawan ƙungiyar ya fitar a jiya Juma'a, ya ce wannan jirgin ruwa da ake kira Merlin Luanda mallaki ne na ƙasar Birtaniya, kuma sun kai mai hari ne a matsayin ramuwa ga hare-haren da Amurka da Birtaniya suke kawo musu a ɗan tsakanin nan. Ma'aikatan wannan jirgi an musu rijista da wani kamfani da ake kira Oceanex, mallaki na ƙasar Birtaniya. Jirgin ruwan kuma na tashi ne ƙarƙashin tutar tsibirin Marshall.
Shi kuma kamfanin Trafigura da ke sarrafa shi kamfani ne na kasuwancin ƙasa da ƙasa da ke zaune a ƙasar Singapore. Gwamnatin ƙasar Birtaniya dai ta ce wannan hari da mayaƙan suka kai abu ne da ba za su iya lamunta ba, kuma ya zama dole su mai da martani daidai gwargwado. Hukumar da ke kula da kasuwancin ruwa na ƙasar Birtaniya UKMTO ta ce lamarin ya faru ne a nisan kilomita 60 da kudu maso gabashin Aden. Bugu da ƙari, ta yi gargaɗi ga sauran jiragen ruwan da su taka tsantsan tare da bayar da rahoto kan duk wani motsinsu. Daga bisani kuma rundunar sojan ƙasar Amurka ta ce ta yi nasarar tarwatsa wani makami mai linzami da mayaƙan suka harbo kansu da misalin ƙarfe 3:45 na dare agogon GMT a yau Asabar. Ta wani ɓangaren ana shawo kan lamarin, ta wani ɓangaren kuma abubuwa na ƙara ta'azzara. To Allah ya sa mu dace. Jihar Alabama da ke ƙasar Amurka a ranar Alhamis ta kashe wani fursunan ta hanyar amfani da iskar nitrogen gas da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama ba su yarda da shi ba, duba da irin haɗari da radadi da zafi da ke tattare da yanayin kisan. Shi da wannan fursuna sunansa Kenneth Smith, a yanke masa hukuncin kisa ne tun a shekarar 1988 bisa laifin kisa wata matar fasto mai suna Elizabeth Sennett. Dalilin da yasa bai mutu tun a wannan lokacin shine yana ɗaya daga cikin fursunoni kalilan da ke tsira da ransu daga hanyoyin kisa daban-daban. A shekarar 2022 an ba da umarni a kashe shi ta hanyar yi masa wata allurar mutuwa da ake kira da lethal injection. Bayan ya sha azaba daga allurar na 'yan awanni, sai kuma ya murmure. Ta iya yiwa dai jininsa ne fi ƙarfin allura ko kuma dai lokacinsa ne bai yi ba. Sai a shekaran jiya Alhamis ne aka samu kashe shi ta hanyar saka masa wani abin rufe hanci da aka hada da bututun iskar nitrogen. Ya mutu ne bayan ya shaƙa na tsawon rabin awa. Hukumar da ke kula da irin wannan kisa ta Alabama a ƙasar Amurka sun ce sai da ya riƙe numfashin shi dan wani lokaci kafin ya shaƙi iskar, sannan ya yi fusge-fusge, bayan dan wani lokaci ya mutu. Ita kuma hukumar da ke kare haƙƙin bil'adama sun ce irin wannan kisa ya saba doka saboda ya sha matuƙar wahala kafin ya mutu. Kazalika Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadare da irin wannan kisa. A nan nahiyar Afirka kuma, a ziyarar da sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken ya kai birnin Abidjan da ke ƙasar Ivory Coast a wannan mako, ya alƙawarin bayar da dala Amurka miliyan 45 domin inganta tsaro a yammacin Afirka, tare da ƙara yawan kuɗaɗen tallafi da suke bayarwa zuwa dalar Amurka miliyan 300. Blinken ya yaba da matakan da sojojin ƙasar Ivory Coast suka ɗauka na fatattakar ƙungiyoyin 'yan bindiga. Ganin kuma ya tashi zuwa babban birnin tarayyar Najeriya a to Abuja. Bayan isarsa ya haɗu da shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu da kuma president na ƙungiyar ECOWAS. A wani ɓangare na rangaji zuwa ƙasashen Afirka huɗu da suka haɗa da Angola da Cape Verde. An bayyana cewa ziyarar da Blinken ya kawo yammacin Afirka yana matsayin nuna goyon baya ga mulkin demokuraɗiyya da ƙasashen wannan yanki ke amfani da shi, saboda irin barazanar da mulkin demokuraɗiyya ke fuskanta a yammacin Afirka, duba da cewa wasu ƙasashen na ƙarƙashin mulkin soja ne. Sai dai manazarta sun ce wannan ziyara wani yunkuri ne na ƙasar Amurka na sake ƙulla sabbin ƙawancen tsaro da ƙasashen da ke wannan yanki, saboda 'yan shekarun da suka gabata tasirin ƙasar Amurka ya yi matuƙar raguwa a yammacin Afirka, inda ƙasar Rasha ke so ta ƙwace wannan kambu. To masu kallo na duka duka dai a nan na kawo ƙarshen labaran namu na yau. Me za ku iya cewa dangane da labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section. Sannan kar ku manta ku ba mu gudunmawa ta hanyar amfani da manhajar mu ta siyar da data mai suna Bakori Data Swap. Link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ci gaba da kasancewa da ni domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.